أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله, والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد, فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A shi bisa yardar Allah da kuma ikonsa, ya so ya yarda ya aminta ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ita da a cikin littafinsa mai tsarki Alƙur'ani. Fata abin da ake karantar da mu yau da kullun Allah isa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar Litinin, 3 ga watan Safar, hijirar manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam tana shekara 1442, wanda ya yi daidai da 21 ga watan Satumba, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2020. Idan ba manta ba, ‘yan uwa, muna karatu ne a cikin Suratul Baqara. Karatunmu da ya gabata jiya mun kwana a cikin shafi na 13, a kuma ƙarshen aya ta 86, faɗansa maɗaukakin sarki: Ula'ika allazina ishtarawul hayata ad-dunya bil akhirah fala yukhaffafu anhumul azabu wala hum yunsarun. Wanda ayo bisa ƙarfi ko Allah ta'ala za mu tashi kan doron aya ta 87: Walaƙad ataina Musa alkitaba wa qaffayna min ba'dihi birrusul wa ataina Isa ibn Maryam albayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus afakullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون إن شاء الله. الله رحمه ina lafiya ya jama'a, masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس.
Kuma
أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوي أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Na'am. Kuma
وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون.
Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala yake karantar da mu baiwa da ni'ima da yawa banu Isra'il, amma ba su kalli ni'imar da Allah ya masu ba, ba su gode wa baiwar da Allah ya masu ba. Allah ya masu dukkanin abin da ya kamata a ce sun bautata masa, amma ba su yi hakan ba. Allah ta'ala ce wala qad ataina Musa alkitab, haƙiƙa mun baiwa Annabi Musa littafi na at-Taura, kamar yadda Allah ya faɗa mana wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay. Shi gabaki ɗaya ne aka bashi, lokaci guda aka kammala masa saƙon cib da cib ya taho da shi a matsayin littafi, saɓanin wannan namu na Alƙur'ani wanda aka riƙa saukarwa sannu a hankali a hankali daidai gwargwadon buƙata, saboda al'ummar ta musamman ce, ana buƙatar a bata saƙon sannu a hankali. Allah mun gode. Haƙiƙa Allah ce mun baiwa Annabi Musa littafi na at-Taura, Wa qaffayna min ba'dihi bir-rusul, kuma mun karfafi, mun bibiyi bayan tafiyar Annabi Musa alaihi salatu wassalam da manzanni, wanda dukkanin manzannin da suka biyo bayan Annabi Musa alaihi salatu wassalam sun yi aiki ne da Attaura, kamar yadda Allah faɗa mana, ya hukumu bi hannabiyuna alladhina aslamu lil ladina hadu war rabbaniyun ko wal ahbaru bima stuhfizu min kitabillahi wa kanu alaihi shuhada'a. Kaga littafin Attaura, Allah kaɗai san adadin annabawan da suka yi aiki da littafin Attaura. Amma Injila fa, annabi ɗaya ne ya aiki da shi, shine Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Bayan tafiyar Annabi Isa ba a ƙara samun wani annabi ba sai annabin ƙarshe, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda kai tsaye shi Annabi Isa kafin ya tafi sai da ya bushara wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'd ismuhu Ahmadu. Yace ina muku bushara da wani manzo wanda zai zo bayan na ƙaura, bayan na ƙare rayuwata, bayan na mutu, sunansa Ahmadu. Ka gane, sunansa Ahmadu, Muhammadu, duk shine dai. Kaga idan ka kalli abin, littafin Attaura shine littafin da ya samu gadan gado gadan gado tsakanin annabawa. Su Annabi Suleiman su sun yi aiki da menene? Zabura ne wanda aka baiwa Dawud. Amma Attaura waɗanda suka yi aiki da ita suna da irin su Annabi Yaqub, irin su Annabi Yusuf, irin su Annabi Ishaq, Annabi Ismail, duk sun yi aiki da mene? Da Attaura ne, banda Annabi Ismail fa. Ka gane, banda annabi wa Ismail, saboda Annabi Ismail ɗa ne gawa Annabi Ibrahimu. Shi kuma littafin Attaurawa aka baiwa Annabi Musa aka ba shi, kuma Annabi Musa bai zo ba sai bayan Annabi Ismail ya ƙare rayuwarsa. Wanda in ba manta ba, Annabi Yusuf shine silar zuwan Banu Isra'ila ƙasar Misra ko? Bayan ya zo ƙasar Misra da daɗewa ya ƙare rayuwarsa, ya kawo addini na musulunci a Misra, addini ya samu karɓuwa, daga baya sun lalace. Da daɗewan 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 daɗewa Allah ya tashi Annabi Musa alaihi salatu wassalam, har yake goranta masu cewa wala qad ja'akum Yusuf min qablu bil bayyinati fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bih hatta idha halaka qultum lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasula. Kaga idan ka kalli wannan sai ka ce Annabi Isma'il bai aiki da me? Da Attaura ba, saboda shi yana can saman Musa ma ne, ba ma dan kadan ba. Allah sa mun gane. Kenan littafin Attaura littafi ne waɗanda manzanni da yawa suka yi gwagwarmaya da shi. Sannan daga bayan baya sai Allah ta'ala ya aiko Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Shi ko Annabi Isa ya aka sabunta masa saƙon, ba a bashi da Attaura ba, amma an koya masa Attaurar ya santa, kamar yadda Allah ya faɗa masa, ya faɗa wa mahaifiyarsa Annabi Nana Maryamu cewa wa rasulan ila bani Isra'ila, ba ita nake nema ba, wa yu'allimuhu alkitaba wal hikmata wat Taurata wal injila. Muna miki bishara da dan da zaki samu idan ya zo, Allah zai sanar da shi da ake rubutu, shine alkitaba, wal hikmata, zai koya masa hikima ta zance, wat Taurata, littafin At-Taura da Yahudawa ke takama da shi, to za mu karantar da shi ya san shi fiye da su. Dan dole ne Annabi Isa ya fi kowane Bayhudin da ke rayuwa a zamanin shi sanin Attaura, dan shi ba wajen wani je ya koya masa ba, kai tsaye daga Allah ne. Mun fahimci abin. Su kuwa Yahuda wanda ke takama da ita, wasu ne suka koya masu kuma sun ɓoɓɓoye wani abubuwan. Bayan an koya masa Attaura ya santa hakikanin sani, Allah ce kuma wal injila, sannan wa rasulun ila bani Isra'il, akwai Injila da za a bashi, sabon littafi gadagal. To bayan Annabi Isa ya zo alaihi salatu wassalam, Allah ce wa atina Isa ibn Maryam albayyinat, mun baiwa Annabi Isa dan Maryam hujjoji, wa ayyadnahu bi ruhil qudus, kuma muka karfafe shi da ran tsarki, mala'ika Jibrilu kenan. Qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika. Ka gane ai, ruhul qudus shine wa? Mala'ika Jibril. Muka ƙarfafa Annabi Isa alaihi salatu wassalam da shi. Afa kullama ja'akum rasul, sai Allah ya kalli Yahudawa yake goranta musu, ya ce yanzu ku a ce duk lokacin da wani manzo ya zo maku, bima la tahwa anfusukum, da abin da rayukan ku ba sa so, a fariqan ko kuma istakbartum, sai ku yi girman kai, ku gwada cewa kun fi ƙarfin haka, ku ba za a maku wa'azi ba, ku 'ya'yan ilimi ne, kun gaji ilimi ta gaba da baya, ba wanda ya sai ga muku gaskiya.
Fa fariqan kazzabtum, wasu sashin manzannin da ake aikowa idan kun ga ba 'ya'yan kowa ba ne, ba su da dangi, sai ku kashe su. Idan kun ga masu 'ya'yan dangi ne kenan ko? Fa fariqan kazzabtum, idan an ga dan wani ne ya fito daga babban gida, yana da 'yan uwa, yana da dangi, yana da ƙarfin faɗa aji, sai a ce da shi ƙarya yake. Wa fariqan taqatulun, wani kasan ko wanda aka san bai da kowa, in an taba shi ba abin da za shi a raba shi da rayuwarsa. Kamar yau, kamar yau idan kana da wasu, to duk iya shegen da zaka yi, to sai dai a tsananta maka, a matsa ma. In ko baka da kowa, to kawai za a raba ka da rayuwarka ne. Ashe an daɗe ana yi. Lokacin da aka goranta masu hakan, wa qalu, sai suka ce ya rasulullahi, sai dai fa ka yi fa. Yace to ya kai? Suka ce qulubuna ghulf, mu fa zukatan mu an rufe suke rijib, ba sa gane komai. Yadda ka san kwano in ya cika da ruwa, dan Allah in ka zuba wani abu zai ƙara shiga? Sai da ya zube ko? Suka ce ai mu ilimi mun riga mun sha mun koshi, ba ma buƙatar komai a wajen kowa, mu ƴaƴan ilimi ne ciki da bai, saka mun wadatu. Allah ce bal a ƙarya suke yi, la'anahumullahu bi kufrihim, kawai dai Allah ya la'ance su ne, Allah ya tsine masu albarka ne saboda kafircin da suka masa. Allah ce fa qalilan ma yu'minun, ɗan kaɗan ne ƙwarai suke yin imani irin imanin da Allah ke buƙata su yi. Allah ta'ala ka tabbatar da mu cikin bayinka mu'mine waɗanda ke aikata irin ayyukan da kake buƙatar su aiwatar. Na'am.
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا.
Qablu. Amma fa
فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به.
bi
فلعنة الله على الكافرين.
Allah ya ce
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
Na'am. Kuma
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم.
qul.
قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين؟
Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ce walamma ja'ahum kitabun min indillah, lokacin da wani littafi na musamman ya zo wa banu Isra'il daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, shi wannan littafin ya zo masu ne musaddiqul lima ma'ahum, yana mai gaskata abin da ya riska tare da su na Attaura da Injila, cewa tabbas littattafai ne waɗanda Allah ya saukar, ya ba da damar a yi aiki da su a lokacin da manzannin ke ganiya. Yanzu kuma wani lokaci ya canza, an samu sabon me ci gaba, manzo sabo gadagal ya zo, an sabunta masa doka, an damƙa masa, ana kiran ku da cewa ku aje wancan saƙon da kuke kai, ku zo ku karɓi wannan saƙon da ya zo yanzu, wanda su kansu annabawan da kuke koyi da su akan littafansu, akwai alƙawari tsakanin su da Allah cewa idan suna cikin isar da saƙon wannan na ƙarshen ya zo, za su aje nasu su zo su yi wannan. To tunda su manzannin sun ƙare nasu aiki, ku da ke kai a yau, to ku aje naku ku zo ku yi aiki da Alƙur'ani. Allah ce amma abin da zai baka mamaki, wa kanu min qablu, sun kasance gabanin a saukar masu da wannan saƙon, gabanin zuwan Alƙur'ani, gabanin bi'isatun nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, gabanin a aiko shi ya zama manzo har a saukar masa da littafi, yastaftihuna 'alal ladina kafaru. Idan an je fagen daga, rintsi yayi rintsi, tsanani yayi tsanani, gumurzu yayi gumurzu, sun ga ana ne kai su ƙasa, sai su ce Allah muna tawassuli, muna roƙon alfarma, Allah muna kama ƙafa dan albarkacin manzon da zaka turo na ƙarshe.
Da littafin da zaka bashi na ƙarshe, muna tawassuli da waɗannan ɓangarori guda biyu, ka taimaka mana akan waɗannan kafiran. Kaga ana tawassuli ko ba a yi? Ana tawassuli. Sun kasance suna tawassuli da annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun yadda suna nan zaman jiran ya zo, sai imani da shi. Shi yasa lam yakunil ladina kafaru take ga maka, lam yakunil ladina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin munfakkin hatta ta'tiyahumul bayyina. Da suna nan suna jiran saƙon, suna zaman jiran dakon sa, in ya zo za su yadda, amma yana zuwa sai suka ce ba su yadda ba. Wa kanu, sun kasance, min qablu, tun da can, yastaftihuna ala alladhina kafaru, suna neman istiftahi. Me istiftahi? Shine kai addu'a, Allah taimakanni akan kaza. Allah ya ce amma abin mamaki, falamma ja'ahum ma arafu, lokacin abin da suka sani ɗin nan ya zo masu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, suka buɗe at-taura da injila, suka duba, suka ga shine fa yadda aka siffanta haka yake, ga kuma littafin da aka saukar masa haka ne, kuma sun ga garin da aka tayar da shi, su kansu suna da yaƙini ne tabbacin cewa a wannan yankin za a tashe shi. Shi yasa suka yi ƙaura, suka yi hijira daga inda suke can yankin gabas ta tsake suka dawo nan. Don me? Don kwaɗayin manzan na ƙarshe ya tashi cikinsu. Ka gane ai abin da ya kawo su kenan. Sun duba sun ga shi ɗin ne, shi ne tabbas manzan ne, tabbas littafin ne. Maimakon su yadda, Allah ce kafaru bin, sai suka kafirce ma wannan saƙon, suka ƙi imani da wannan saƙon, suka ƙi karɓar da'awar. Allah ce to ka sani, fala'anatullahi alal kafirin, tsinuwa, la'anta, nisa daga rahamar Allah subhanahu wataala ta tabbata akan waɗanda suke kafirai, waɗanda suka butulce wa ni'imomin Allah. Allah ka saba mu ba ne. Allah ce bi isa, kaji bi isa fi'ilun ne lilme lizam, fi'ilun lizammi. Akwai ni'ima, shi kuma fi'ilun ne lil madhi, ana yabo da ni'ima, ana zargi ko zamba ko aibatawa da me bi'isa. In aka ce bi'isa tur kenan, in aka ce ni'ima fa madalla. Kaga madalla, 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 tir tir tir, ka gane ai. To da bi'isa da ni'ima fi'ilani jamidan la yatasarrafani. Batun kace bi'isa, kace madi ne, dama in fi'il madin ne, to ma me mudari'in sa? Bai da mudari'i, ballantana amri. Haka ni'ima, ka gane ai, ni'ima ita ma iyakarta kenan. In kace ni'ima ba ta da mudari'i ko amri, kamar laisa ne, ita ma fi'il madin ce, amma ba ta da me mudari ko amri. In kace laisa to laisa ne kawai, laisa, laysat, laisa, laysat, lastum, lasta da makamantansu, duk za ka ga fi'il madin ne. Amma kace laisa yalisu lis, to ai bai da ma'ana. Eh, me ma'anar yalisu din? Ba wata ma'ana. Lis din kuma fa bai da wata ma'ana. Ka gane ai. Bi isa ma ishtarau bihi, sai aka haɗe da bi isa din da ma din, sai aka ce bi samashtarau bihi anfusahum, tirda Allah wadaran abin da suka musanya rayukansu da shi, suka sayar da rayukansu akan shi, an yakfuru bima anzalallahu baghya. Allah ce domin kuwa sun ɗora kafircewa abin da Allah ya saukar saboda tsabar zalunci da hasada da ƙiyayya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙyamar da suke nuna ma larabawa. Dan abin asali ya samu, Yahudu ba sa son larabawa, Yahudu ba sa ƙaunar larabawa, suna ƙin jininsu saboda me? Saboda su tsantso ne na annabin Allah Ismailu alaihi salatu wassalam. Shi kuma dama wannan kusan abokin adawarsu ne, ba sa tare da shi, ba sa kaza da shi, ba sa kaza da shi. Dukkanin wata alaka da falala wacce Allah ta'ala ya jingina ba annabi Ismail, Yahudawa sukan karkatar da shi su ce ba Ismail ba ne ake nufi, Ishaq ne. Abin da suke yi kenan, saboda suna kallon ta Ishaq shine dan uwansu, shine kakansu, ta nan suka fito, shine asalinsu. Duk abin da ya fito ta janibin annabi Ismail ba sa yadda. To wannan shine salar ƙiyayyar da larabawa ko kuma yahudu suka nuna ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ki aminta da shi, suka ki karɓar sakonsa, saboda ba daga ɓangaren da suke so ya fito ba. Inda ya fito daga ɓangaren annabi Ishaq ne, ka gane ai, Mana ɓangaren Annabi Yaqubu alaihi salatu wassalam shine ɓangaren Ishaq ko da ta nan ya fito da sun karɓa, amma me ya hana su karɓa? Ya fito daga ɓangaren da suke adawa da shi, shine ɓangaren gidansu Annabi Isma'il. Saboda kamar da aya ta mana bayani, idan mun fahimci Alkur'ani yadda ya kamata, Annabi Ibrahim yana da mata ba ɗaya ba. Akwai mahaifiyar Isma'il daban, mahaifiyar wa Ishaq daban. Mahaifiyar Isma'il ita ce aka ɗauko daga inda yake ya kawo ta Saudiya ya aje. Bayan ya aje ta zai ba da baya, daga hannu ya addu'a ya ce rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baytikal muharrami rabbana liyuqimu as-salata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Annabi Ibrahim ya roka, kaga min din tabi'idiyya ce, na saukar da wani barayi na zurriyata, ya aje sunan. Can kuma inda ya baro akwai mahaifiyar Annabi Ishaq alaihi salatu wassalam, suna can tare. Idan mun fahimci abin kenan, to kaga kenan ɗakin ba ɗaya ba ne, dole a samu me? Dole a samu ɗan haka haka. Ka fahimci abin? Allah ya ce to tir da abin da suka musanya rayukansu da shi, domin sun ɗora kafirce ma abin da Allah ta'ala ya saukar saboda tsabar hasada da zalunci da mugunta da keta. An yunazzilallahu min fadli ala man yasha'u min ibadi. Wai menene dalilin sanya kiyayya a cikin zukatan Yahudu? Allah ce kawai dan dai Allah ya saukar da falalarsa, annabtarsa, risalarsa akan wanda yake so daga cikin bayansa, ya ɗauka ya damƙa ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su kun ba haka suka so ba, sai suka ce ba sa yi. Kamar yau idan an tsaya takara, idan naka bai samu ba sai ka ce kai ba a mayi da kai, sai ka koma gefe ba za ka shiga ba. Amma idan da naka ne ya samu fa, dama ku ne ruwa da tsaki, ku za ku uwa makarbiya. Amma ba naka ba ne ya samu, ko an gayyace ka an ce zo ka tallafa, a ka ce a ba namu ba ne. Kuna kallo za a yi banna sai ku ki faɗa, saboda yau ba na kuke yi ba, wai fata ma kuke Allah Allah kuke yi ba daidai ba dan ku samu inda za ku kama shi. Haka ba daidai ba ne, hakan bai dace ba. Ka gane ai haƙiƙanin abin da ake ce ma adawa, akwai adawa kam, akwai rashin kasantuwa gida ɗaya, amma dan ba gidan ku ɗaya da mutum ba zai hana kana kallon zai yi banna kuma ka ƙyale shi yi bannar ba, wai dan wannan bannar ta zama ita ce sila kai ɗaukaka ka. Hakan bai dace ba. In kaga za a yi banna ko a siyasance ne, kaga za a yi banna ka tabbatar ana sauraron ka, je ka ba da shawara ka ce in an yi kaza za a samu tsira, in ba a yi ba kuma akwai matsala, ya rage nasu. Idan sun yi sun samu mafita shikin, idan sun ki sun kwana ciki ka ce ai na faɗa. Amma idan kai shiru ka ce dama na sani, na san ai haka, to kai sunan ka mugu. Illa iyaka Allah ta'ala ka iya mana da iyawarka. Allah ya ce sun dora ƙiyayya da hasada akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka kiyarda da shi dan me? Nan ba daga ɓangaren su ya fito ba. Allah ta'ala ya ce fa ba'u, sai suka juya bi ghadabin, da wani fushi, ala ghadabin, akan fushi, sun so su samu annabta ba su samu ba. Ka gane ai, ga matsayin da suke buƙata na duniya ba su samu ba, kaga fushi ya tabbata. Walil kafirina azabun muhin. Allah ce ba su kadai ba, duk wanda ya kafirce ma dokokin mu a yau, Allah ce to ya sani yana da azaba ta wulakanci tana nan tana jiran sa. Allah ka mana tsari. Allah ta'ala ce wa idza qila lahum, duk lokacin da aka ce da Banu Isra'il, aka ce da Yahudu, aminu bima anzalallah, ku yi imani da abin da Allah ya saukar na Alƙur'ani. Qalu, kaji suna cewa nu'minu bima unzila alaina, mu dai mun yi imani da abin da aka saukar mana, at-taura da injila sun wadatar da mu. Wa yakfuruna bima wara'ah, suna kafirci ma abin da duk ba a taura ko injila ba. Kamar yadda a yau zaka zo kama mutum wa'azi ya ce kai kaga tun kafin a haife ka muke jin wa'azi, kuma mu muna da ilimi tun kafin ka zo duniya, saboda ka ba wani abin da zaka faɗa, ilimi ya riga ya ƙare, magana an riga an gama, wa'azi ya riga ya ƙare, me zaka ga mana a yau? Mu da muka gaji su kaza da kaza da kaza, ka gane ai. Kuma su din na sun ƙare rayuwarsu, ba mu taɓa ji wannan maganar ba, sai yau kai ka zo ka yi ta, ba za mu taɓa yadda ba. Abinda su ma suka yi kenan, suka ce sun ƙi karɓan saƙon da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, suka ce sun wadatu da abin da aka saukar masu. Wa yakfuruna bima wara'ahu, suna kafirce ma abin da ke bayan saƙon da aka ba su. Wa lil hal, Wa huwa alhaqqu musaddiqan lima ma'ahum, tare da cewa shi wannan saƙon da aka saukar bayan nasu gaskiya ne, alqur'ani gaskiya ne, kuma alqur'ani ya zo yana gaskata abin da ya riska tare da su. Sai Allah ya ce to ce ne da su, tunda sai su masu imani ne, har suna ganin sun yadda, har suna da manzannin da suke biyayya a gare su, a kuma littafan da suka gada, to ce ne da su kul, ya ga masu falima, to dan mene taqatuluna anbiya Allah, kuke kashe annabawan Allah? Ina hujjar ku, ina dalilin ku da ke jaza maku kisan annabawa? Idan kun ce kun yi imani, mai imani na kashe manzo ne? To me yasa kuke kashe manzannin Allah min qablu, tun da can? In kuntum mu'minin, idan dai da gaskiya cikin da'awarku, idan dai ku masu imani ne, wani irin imani ne wannan wanda zai jaza muku kisan annabawa? Anya mu'mini na iya kashe annabi? To kaga kenan ko sun faɗa cewa suna da imani, ƙarya suke. A hikimce, a kaikaice, a fakaice an ƙaryata su ba tare da sun farga sun gane abin da ake nufi ba. Sai Allah ya ce mene gaba? Ala rahma wala qad.
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Na'am.
وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا.
Na'am.
قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم.
Sai ne da su.
قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ce walaqad ja'akum Musa bil bayyinat. Karfa kumanta tunda dadewa can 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 tuni Musa ya zo maku da hujjoji, amma maimakon ku yadda ku yi imani ku gaskata, a summattakhadhtumul ijl, sai kuka waye gari kuka riki dan maraki a matsayin abin bauta, kuka bautawa dan maraki min ba'dihi, bayan Musa ya tafi karɓo sako a wajen Allah subhanahu wataala, bayan kan idan ku aka kashe makiyinku Fir'auna, ku aka tseratar da ku daga ruwa, kuna tsallakewa kuka ga wata al'umma na bautar gumaka, kuka ce kuma a sa muku alloli. Qalu ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha, suka ce Musa mu aka sanya mana Allah abin bauta kamar yadda waɗannan suke da nasu, gashi suna kallo, gashi suna bautar Allah su suna ganin shi, mu ma muna buƙatar irin wannan. Ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Yace kai, qala innakum qaumun tajhalun, ya ce ku dai mutane ba ku da ganewa, ba ku da fahimta. Inna haula'i mutabbarun ma hum fihi wa batil ma kanu ya'malu. Yace waɗannan fa bata ne abin da suke kansa, kuma barna ne abin da suke aikatawa. Yanzu ko za ku yi fatan zama kan bata maimakon ku tabbata kan shi, wani irin tunani gare ku? Ashe suna nan riƙe, suna nan suna fako, suna jira Allah ya kargiwa su ci nama. Imana ka samu da ake faɗa kenan, Allah ya kargiwa mu ci nama, in ji wasu. Suna nan suna fako, suna nan suna jira, kawai sanadi suke nema da sila Musa ya ɗan ɗaga ɗan abin da suka yi marmari su ɗan taɓa. Kuma hakan aka yi, yana ɗan tafiya dududu dukkanin kwanakin kwana 40 ne fa tafiyar Musa da dawowansa. Ka gane ai, asalan ya ce da su zai yi kwana 30. Bayan ya je ba shi ke da kansa ba, Allah ke da shi, Allah ya ƙara masa 10. Ka fahimci abin? Wa'adna Musa 30 layla fa'atmamnaha bi 10 fatamma miqatu rabbih 40 layla. Asalan kwana 30 aka yi da shi, aka ce da shi zaka zo za mu gana da kai, za mu tattauna tsawon kwana 30. Ka gane ai, za a bashi horo na musamman kwana 30. Yace to zan tafi kwana 30. Yana ɗagawa, yana ba da baya, kwana 30 bai dawo ba, suka ce to ai shikenan, bari a samu abin da za a yi. Sai aka samu aikin yi cikin kwana 10 nan suka yi duk lalacin da za su yi, duk shedanar da aka yi cikin kwana 10 aka yi ta. Yana dawa ya sai sun lalace, sun bar bautar Allahu sun koma bautar dan maraki.
Gashi kuma sako ya zo da shi. Dama kuma ɗabi'a ɗan adam, idan ka raba shi da wannan baka ba shi wani ba, to zai sama ma kanshi wani. Ƙa'idar haka take, in ka raba mutum da wannan to ba shi wanda kake so yayi. Shi ɗabi'a mutum ke ne da ka san biri haka yake, ka gane, bai zama haka kawai, dole ya samu aikin yi. In dai kana so mutum ya zauna haka ko ya maka abin da kake so, to ba shi aikin da zai yi. In ko ka ki ba shi, zai ma za a ma kanshi wanda ba zai faranta ma rai ba. To abin da ya faru kenan. Ƙarshe Musa ya dawo ransa a ɓace, hankalinsa a tashe, ya kama ɗan uwansa Haruna ta gemun da ka yana jijjigawa. Shi haka za mu yi da kai, haka za ka kana ganin sun bata, maimakon ka bi ni, Allah tattabi ani afa asaita amri, kai ma ɗin ka saba ni. Haruna ya ce, ya ɗan uwana, ya ɗan uwana, ya ɗan mahaifiyata, mutanen nan fa sun fi ƙarfi na ne, sun ma kusa kashe ni, da na tsananta da baka same ni ba ma ka san ma wa zaka ma faɗan. Da na ga abin ya fi ƙarfi na yin ƙyale su, ce to ku yi abin da za ku iya. Ka san faɗin da ya fi ƙarfinka mai da shi wasa. Shi fa Annabi Haruna fa annabi ne fa. To amma har kullum ka sani, in dai kara ka aka yi wuri, to ba nan za ka kima sai wanda ya kara ka ya kau. To abin da ya faru kenan, Yahudu tuba babu. Yahudu kai Allah sawaka. Sai suka bauta ma dan maraki. Ƙarshe ya dawo wa'azi, ya dawo sabo gadagal. Ya rabo su da bautar Fir'auna, sun dawo suna bautar Allahu. An ji a kawo dokar da za su saitu a kanta, kafin zuwan dokan sun kuma saki bautar Allah, sun kuma bautar ɗan maraki. Ƙarshe da aka kori shi shaidanin wurin Samiriyu, aka mashi tsinu, tofin alatsi ne, tofin alatsi ne aka masa. Qala dhhab fa inna laka fil hayati an taqula la misasa. Kai ma malam da in kaga shedani makaranta ka kar ka ƙyale shi, ko rashi ka ce kuma Allah raka taki gona. Fa inna laka fil hayati an taqula la misas, in ka ƙyale shi zai bata makarantar. Ka gane, ai koran dalibi in ya zo da iya shege ana yi, da ya zo da ba daidai ba a sallame shi ya kara gaba. Kuma wa inna laka maw'idan lan tukhlafahu, akwai wani alƙawari tsakanin kai da Allah wanda ba za a taɓa saba maka shi ba. Ma'ana ɓata ne ya tabbata akan ka, amma dai farkon fari kafin ka tafi, fanzur ila ilahika allazi zalta alaihi akifan, dubi Allahnka na ƙarya wanda ka tabbata kana itikafi akan sa, lanuharriqanna, za mu ƙone shi, thumma lanansifannahu fil yammi nasfa, sanan za mu sheke shi a cikin teku shekewa ta musamman. Bayan an sheke, Annabi Musa da awa ta dawo sabuwa, ya ce me? Inna ma ilahukumul ladhi la ilaha illahu. Ina babu ko abin ilahukumullahu alladhi la ilaha illahu. Allahnku wanda ya canci bauta na gaskiya shine wanda babu wani Allah sai shi, kuma wasi'a kulli shay'in ilma, babu abin da Allah bai san da sanin sa ba. Wannan bautar ma da kuka ma dan marki, Allah ya san za ku yi. Abin ma da zai ba ku mamaki, kafin in dawo ina can gaman kun bata, kuma an gaman wanda ya batar da ku. Ai an ga masa ko inna fatanna qaumaka min ba'dika fa adallahum Samiri, ce mun jarabi mutanenka, mun fitine su da bautar wani abu bayan ka taho, Samiri ya batar da su. Kinin ilimin Allah ya kai ilimi ko bai kai ba? Tun kafin Musa ya dawo wajen su an gaya masa, ya ce Allah Ubangiji na ilimin sa ya yarda ko ina, ina ci aka gama halin da kuke ciki. Kaga da awa ta dawo sabuwa, yanzu kuma so yake su gane cewa Allah fa shine Allah, ba dan maraki ba. Bayan ya raba su da bautar Fir'auna, sun yi da Fir'auna ba Allah ba ne, dan an kashe Allah su kan idan su. Yau kuma sun dawo suna bautar dan maraki. Kaga ma ai baya suka ci ba gawa ba. Kai dai ka san idan kimantawa za a tsakanin Fir'auna da dan maraki, wani yafi kima? Ai Fir'auna inda kima da daraja, Fir'auna yafi dan maraki daraja ai. To amma suka dawo suka bar bautan mutum, an kashe mutum gaban sai dan marakin da ake yankawa a cinye. Allah karama mu da toshewar basira. Wannan shine wa tamsul basirati. In kana kiran toshewar basira, wannan kenan. Summa takhastumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Sa'annan kuka bautawa dan maraki bayan Musa ya tafi, kuna masu zaluntar kanku da kanku. Allah ta'ala ce wa iz kutina fa lokacin da akhadna mithaqakum, muka karɓi alƙawurran ku, wa rafa'na fawqakum at-tur, muka ɗaukaka dutse sama da ku, gashi kuna kallon su, idna taqanal jabala fawqahum ka'annahu dhillatun wa dhannu annahu waqi'un bihim khudhu ma atainakum biquwwa. Abinda aka yi kenan. Wa rafa'na fawqakum at-tur, muka ɗaukaka dutse sama da ku, Muka ce da ku khudhu, ku riƙi ma atainakum, abin da muka ba ku, bi quwwatin wasma'u, ku riƙa da ƙarfi kuma ku ji dokar ku yi aiki da ita. Qalu, waɗannan mutanen Yahudu tuba babu, suka ce sami'ina, mun ji, wa asaina, amma mun ki. Mun ji amma ba mu yadda ba. Ka gama? Eh, to ban yadda ba. To me za ka yi kuma? Dan Allah me za ka faɗa? Ka gama nasihar, ka kawo fari, ka kawo baki, hada ja da bulu da algashi da koruwa da ɗoruwa da kore da menene menene duka duk ka kawo, ka gama. Ce ka gama, ka gama ko da saura in baka ka karasa? Ce na gama. Ba shikenan, iya abin da ka zo da shikenan. Ito ban yadda ba. To ka ce akwai ƙari? In ka ce akwai ƙari, kai ma ka yi ƙarya. Ka gane ai? Ai sai da aka tambaye ka ka gama, ka ce i, to an ce ƙarya kake. To kaga ƙarshen ta kenan. Qalu, suka ce sami'ina, mun ji, wa asaina, amma mun saba, ba mu yadda ba, ba ma yi, kai abin da kaga dama. Kaga sabanin mu'mini, su mu'mine qalu sami'na wa ata'na, suka ce mun ji mun yi da'a, mun ji mun yadda, mun ji mun bi. Allah ta'ala ya ce da suka ce sun saba, wa ushribu fi qulubihimul ijl, Allah ce sai aka cusa, sai aka cuɗanya, sai aka gwama ƙaunar bautar ɗan maraƙi a cikin zukatansu. Ka gane al-ishrab ko at-tashrib shine idan fari yayi fari har ya gauraya da ja. Ka san akwai farin da ke za ga ya gauraya da me? Da ja, musamman na fata. Sai a ce wani mushribul laun, ma'ana launin sa mushrib ne. Me mushrib? Farin da ya gauraya da ja, saboda tsabar lazimtar abu hamma yana nema ya zama ɗaya. Ma'ana zukatansu sun cakudu, sun cuɗanyu, sun ƙumshi san bautawa ɗan maraƙi kamar yadda suke son bautar Allah, kuma fiye da haka. Me yasa suka ji suna son bautar ɗan maraƙi? Allah ce bi kufurin, saboda kafircin su, kuma Allah ne ya jarabce su da hakan. Allah ce kul, ce ne da su, bi isa ma ya'murukum bihi imanukum, tirda abin da imanin kuke umarta ku da shi. Inda imani ne zai ce ka bauta wa wani Allah ba Allah ba, to tirda wannan imanin. Ai Allah wajen imani ne zai sa ka bautar wani, amma da sharadi in kuntum mu'minina, idan da imani. Idan da imanin ne ka bauta ma wani, a ce tur da imanin naka. Idan ba dama ba imanin, to kaga babu abin da za a ma Allah wada yayi. Allah ta'ala ya ƙara ganar da mu. Allah ya ce mini gaba ala rahma.
ولئن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن kuntum sadiqin.
Ai mantuwa kuka yi. Na'am.
ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين.
Na'am.
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا.
Na'am.
يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر.
Kuma. Na'am.
والله بصير بما يعملون. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Na'am. Kuma.
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكائيل فإن الله عدو للكافرين.
Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ya ce ga wata tambayar nan. Qul, ce ne da su, in kanat lakumud darul akhiratu inda Allah, idan dai har gidan nan na ƙarshe wanda yake wajen Allahu ya kasance naku ne ku kadai, khalisatan, A keɓe, khalisatan laka min dunil mu'minin, ko naku ne ku kadai, min dunin nasu, kuma da bayan mutane. Idan dai da gaske ne magana da kuka faɗa cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, muni ƴaƴan Allah kuma mu yafi ƙauna. Idan dai da gaske lan yadkhulul jannata illa man kana hudan aw nasara, idan dai da gaske ne, to fatamannawul mauta, ku yi burin ku mutu, ku yi fatan mutuwa don ku sadu da Allah mahalicci. Ka gane ai, ku je wajen masoyi naku. In dai da gaske soyayya da kuke masa ta gaskiya ce, to ya kamata masoyi ya su haɗuwa da masoyinsa. To fatamannawul mauta, ku yi burin mutuwa, in kuntum sadiqin, idan dai kuna da gaskiya cikin da'awarku. Allah ce walan yatamannahu abadan, ba za su taɓa burin mutuwa ba har abada. Saboda me? Bima qaddamat aydihim, Allah ce saboda abin da hannayensu ne ya gabatar. Wallahu alimun bizzalimin, Allah ya ce lalle shi fa Allah masani ne, ya san abin da azalime ke aikatawa, dan akan idan sa ne ake komai. Allah ta'ala ce wala tajidannahum, tabbas zaka samu yahudu ahrasan nasi ala haya, sun fi sauran mutanen duniya kwaɗayin rayuwa, ba sa san mutuwa. Yahudu ba sa san mutuwa, ba sa san mutuwa, ba sa ƙaunata ko kaɗan. Saboda me? Sun san iya jin daɗin su nan duniya ne. Duk wahalar da bai hude zai sha a nan gidan duniya, to wallahi sauƙi ne a gare shi akan ya mutu. Shi yasa ba sa son mutuwa. Allah ya ce in kana neman wanda ke bi musu baya, wa minal ladina ashraku, sai mushrikai. Dan su ma duk tafiyar ɗaya ce. Yawaddu ahaduhum, Allah ce ɗaya daga cikin su yana burin, yana fatan, yana son, lau har kullum tina ilimtina, lau da ma dai yu'ammaru, za a rayu da shi alfa sana, shekara 1000, inda za a rayu shi shekara 1000 da yana so. Allah ce to a ga masa fa wa ma huwa bi muzahzihihi. Eh, ka gane ai, zahzaha yuzahzihu zahzih zuhziha, faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faza. To nan wa ma huwa bimuzahzihihi min al'azabi an yu'ammara, wai dan an raye da shi shekara 1000, wannan shekara 1000 Allah ce ba za ta taba nisan tashi daga azabar Allahu ba. Kuma a gaya musu wallahu basirun bima ya'malun, hakika Allah ya ga abin da suke aikatawa, akan irin sa ake aikata komai. Qul, ce ne da su, mun ga abin da ke cikin zukatansu, sun koma suna adawa da Jibril, ba sa son sa. Saboda me? Saboda sun kula shi ya kawo ma sako, sun kuma sani. Sai suka ji Jibril ma ba sa son sa, ba sa yi da shi. Sai Allah ce to qul, ce ne da su, man kana aduwwan li Jibril, duk wanda ya kasance yana adawa da Jibrilu, to a gaya masa sai dai ya mutu. Fa innahu nazzalahu ala qalbik, lalle Jibrilu shine ya saukar da Qur'ani a zuciyarka. Suna so ko ba sa so, haka ne, sai dai su mutu. Kuma ya saukar da littafin ne bi iznillah, bisa izinin Allahu. Kenan idan ka ƙi Jibrilu, to kai tsaye ka ƙi Allah ne, dan Jibrilu bai yi ba sai bisa umarnin Allah. Kuma littafin da aka bai manzo Allah ya zo musaddiqan lima bayna yadayhi, yana mai gaskata dukkanin wani alkitab as-samawi alladhi taqaddama, wanda ya gabace shi, yana imani da shi, yana gaskata shi. Wa hudan, alqur'ani shiriya ne, wa bushra, alqur'ani bishara ne da faranta rai, ba ga kowa ba, lil mu'minina, sai ga masu imani. Kuma ci ne da su, man kana aduwwan lillah, duk wanda yake adawa da Allahu, wa mala'ikatihi, yake adawa da mala'ikun Allahu, wa rusulihi, yake adawa da manzannin Allahu, wa Jibrila. Sai aka ƙara kama sunan Jibrilu bayan yana daga cikin taron mala'iku, saboda matsayinsa, zikirul khas ba'da al'am kenan. Ya kasance baya san Jibril, wa Mikala wa Mika'ila da Mika'il. To a gaya masa fa inna Allah aduwwul lil kafirin, haƙiƙa shi ma Allah baya son kafiri. Duk wanda baya son waɗancan, Allah baya son sa. Sai a jarraba sa a gani tsakanin makiya Allah da masoyansa suwa za su yi nasara. Kai da kake adawa da Allah, kai da Allah wa zai yi nasara? Komai daren dadewa Allah shine a sama, kuma na Allah su ne a sama. Allah ka ƙara dora mu akan sama. Na'am.
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات.
Na'am.
أفكلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
Kuma
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Na'am. Allah ya ba da lada in hakan yayi. Allah ta'ala ya ce ina ma? To ai na'am. To ai walaqad anzalna ko? Walaqad anzalna, kaga tabbas Allah ya saukar, kuma tabbas mun yi alƙawari da ku jiya ba ku gaya man ba, saboda ni kuke ba, ba ni ke ba ku ba. Jiya 20 ga wata, haka ne ko ba haka ba? Inda ku ake ba da kun ce malam saƙon nan na tun shekarar jiya an fara tini, malam gobe ne fa, gobe ne fa. Idan ranar ta zo ku ci to malam yau ne fa abin nan, musamman ku ga lokaci zai wuce. Kun ga jiya ba ku faɗa mani ba, yau ma tana nema ta wuce. Ka gane ai, dan duka yanzu abin da ya rage mana dududu bai wuce minti 15 ba mu tashi. To saboda haka alƙawarin da ke tsakanin mu da ku mun sassauta shi daga 20 ga wata ya dawo 21 ga wata. Ka gane ta buzu, mun sadaukar da jiya amma mun ɗauki yau. Jiya mun yafe, ka gane ai abin da ya faru jiya mun yafe muku, amma yau duk wanda ya san zai ba Allah ba ni ba, wanda ya san zai baiwa Allah ba ni ba, wanda kuma ya san zai karɓo dan Allah ba dan ni ba, ka gane ai, wanda ya san zai ba Allah ba dan ni ba, ba ni zai ba ba, wanda ya san zai karɓo dan Allah ba ni zai karɓo ma ba, kun ba kansa zai karɓo ma ba. In nan zaka amso ma Allah to je ka amso, kai ma in zaka baiwa Allah to baiwa Allahu. Abinda dai kawai Allah ya ce mu ga muku shine, man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adhafan kathira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Wane ne zai baiwa Allah rance kyakkyawan rance, sai Allah ya ninninka masa ninki wanda yake mai yawa. Allah shi ke damƙe arzikin wanda yake so ya hana masa, kuma shi ke shimfiɗa ma wanda yake so ya bashi. Wallahu ya qabidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Komai daren dadewa za ku koma gaban Allah, zai hukunta ku kan abin da kuka yi. In kai daidai ka bayar to zai baka, idan kuwa ka hana to zai hana ma. Wata ayar ke cewa in tuqridullaha qardan hasanan yudha'ifhu lakum wa yaghfir lakum. Idan kun baiwa Allah rance kyakkyawan rance, to tabbas Allah zai ninninka muku abin da kuka bayar ya muku gafarar laifukanku. Wata ayar ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, in tansurullaha, idan han kun taimakawa addinin Allahu yansurkum, Allah zai taimaka maku, wa yuthabbit aqdamakum, kuma zai tabbatar da digadiginku. Kar mu manta dan abin da kuke bayarwa duk bayan kwana 10 nan shine ake rurutawa, ake tallafawa, ake gangantawa, ake biyan karatun da ake sakawa cikin gidan rediyo, wanda tun da aka fara sawa har yau bai tsaya ba. Muna ƙara ma Allah godiya. Abin na tafiya yadda ake so, masha Allahu. Sako na isa inda kafafunmu ba su je ba. Gidajen da da ba mu isa mu je mu dora loud speaker ba, baka isa ka dora tafi a turo ma ita kai ba, da ma ka kalli wani gidan ka san bai kama da ka dora mai speaker ba. Haka ne ko ba haka ba? Kai da ka kalli gidan ko an ce ka dora loudspeaker wajen, ka ce kai a dai duba, anya wannan gidan speaker ta doro a nan. To amma kuma yanzu karatunka na can cikin gidan a kwance akan gado. Ka gane ai? Wallahi duk wani gida da ya kwana ya tashi a cikin Katsina, in dai Katsina ne, Katsina Central nike maka magana, Katsina Central iyaka ƙananan hukumomi guda goma sha nawa, 11 da suka kewaye Katsina, babu inda abin ina maka magana ƙwaryar Katsina, Katsina Central ai kaso uku ne ai. Wuce nan ko? Eh, wai misali wannan da ake sawa na gidan rediyo, ka gane ai. Katsina Central ƙananan hukumomi 11 da suka gaure Katsina, dukkaninsu babu gidan da karatun baya zuwa. Idan mai gidan baya sauraron karatun, matarsa na ji. Idan matar ba ta ji, to ɗan na ji, ko ƴar na ji, ko ƙanin shi na ji, ko yasa na ji, ko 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 ko.
Wannan falalar taku ce, ni'imar taku ce, baiwar taku ce, ku kuka wa Allah har Allah yi muku. Muna fata kada Allah ya gajiyar da ku, kada Allah ya gajiyar da ku. Wannan tunatarwa ce. Wani kila yau ya fara zuwa zai ji an ce kuɗin da aka saba karɓa, ya ce to kuma na me? Shi yasa muka ga malamin na ta canza riga. To ba ni ake tara ma ba, ka ji aikin da ake yi da su. Idan kuma Allah ya sa an samu wani zai ɗau nauyi, to falillahi alhamdu. Na'am, wani ke barin addu'a zai yi tafiya, to kaga wannan ba na gidan rediyo ba ne, ka gane ai, wannan nawa ne, na aljihu ne, bari ma an hankaɗa nan. Na'am, Allah sa je lafiya dawo lafiya. Eh, ka gane ai, Allah kuma ya ba da abin da za a je nema. Ƴan uwa, kar mu manta, kar mu manta, muna da arziki, muna da arziki. Wallahi ba matsiyata ba ne mu. Muna dai kallon abin da ya faru dan tsakanin nan, ka gane ai, muna kallon dan abin da ya faru tsakanin nan. Wasu suka fito suka ce za su ma wasu waƙa, amma suna buƙatar masoyan waɗancan su fito su ba su kuɗi. Wani ya ce zai ma wani waƙa, amma ba zai yi ba don wancan ya ba shi kuɗi. A in ana so ya yi, talakawa ya kamata su haɗa masa naira dubu dubu. Kuma za ka sha mamaki irin miliyoyin nerorin da aka tara masa. Har magana yake ce yana mamakin irin abin, bai tsammanin haka ba. Naira dubu dubu, idan mutum 100 suka bayar, nawa kenan? Eh, 100,000. Ka gane ai, idan mutum 100 suka bayar 100,000, idan mutum 100,000 suka bayar miliyan nawa? Miliyan 10. Alaji, miliyan 10. Wani shi kuma ya fito ya ce shi kuma zai mawa ne, amma duk masoya wanan nan su bashi 500 biyar. Ɗari nawa? Biyar biyar. Su bashi 500 biyar, shi ma an tara masa. Sai wani ya fito ya ce to shi kuma zai wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma a tara mashi daga naira 300 uku abin da ya yi sama, shi ma ya samu. To duka ba na Allah fa. Idan za ka manzan Allah ya gohi an biya ka? Yanzu duk yabban da za ka manzan Allah ya yi wanda muke masa anan? To nawa muka ce a ba mu? Ba kuma hasada muke ba da abin da ka samu. Samsam muna so mu kwaɗaita da al'umma ne falalar ciyarwa. Wallahi muna da arziki, idan mun so za mu iya mai da kanmu wasu abu. Yau da za mu ɗora ma kanmu duk wanda ke masallacin nan duk satin duniya ya kawo naira 10, naira 10, duk wanda ke masallacin nan duk sati ya kawo naira 10, za ka kuɗin za a tara naira 10 kacal. Duk satin duniya in za ka zo da kai da 'ya'yanka da matanka duka kowa naira goma goma su gasa. Idan ku 10 ne ga naira 100. Za mu ga abin da za mu tara, za mu ma kanmu. Ka san shi kuɗi ko su kuɗi a yadda suke karo-karo, idan aka samu da yawa sai ka gansu da yawa. Sannan kuma duk yawan kuɗi idan za a raba ma mutane da yawa su za ka gansu 'yan kaɗan. Ni ke ga maka wannan. Yanzu da an tara mutum 20 aka ce a raba masu 150,000 50,000, don Allah nawa aka raba masu? Nawa aka raba masu? Eh? Naira miliyan 3. Ka gane ai, 150,000 50,000 aka raba mutum 20, miliyan nawa? Miliyan 3. Kaga mutum 20 sun cinye miliyan 3. Sai ka ce ya za a yi mutum 20 su ci miliyan 3? 150,000 50,000 ce kaɗai kuma aka yi. Duk tarin kuɗi idan aka raba su da yawa to za su zama ba su da wannan. To kuma wannan miliyan 3 idan aka ce a raba ma mutum 60, nawa za su samu su kuma? 50,000 50,000 za su samu. Ka gane ai. Shi yasa zaka an ce ga naira miliyan 3 ku 60 aje a raba, aka baka naira 50,000 ka ce ka ji zalunci, ka ji mugunta. Miliyan 3 fa aka ba da. Miliyan kuma mu 60 ne kacal fa, miliyan 3. To raba ta ka gani nawa za ta kama. Eh? Kowa 50,000 zai samu. Su kuɗi duk yawan sun aka raba, duk tarin sun ka sanya yawa, sai sun zama me? Sai sun zama kaɗan. Kuma sannan duk ƙarancinsu idan kuma su tara su suka yawa, za su zama me?
Da yawa. Duk ƙarancin kuɗi yanzu a ce naira ɗaya ɗaya kowa zai bayar naira ɗaya. Idan mutum miliyan 1 kowa ya ba da naira ɗaya ɗaya, naira nawa muka samu? Naira miliyan 1. Mutum miliyan 1 naira naira, kowa ya naira naira, aka samu nawa? Naira miliyan 1. To ka ɗauka a ce naira goma goma aka ce a bayar, naira miliyan nawa kenan? Miliyan 10. Ka fahimci abin? Yan uwa, mu wa kanmu in za mu wa kanmu, za mu iya mai da kanmu wasu abubuwa, amma ka kula da adashen da kake yi. Za ka ga an haɗo kuɗi an baka masu ƙwari, masu tarin yawa, karo-karo ne fa aka wo, sai aka haɗa ma kai ma an tashi haɗa ma wani kama sai an tattaro da naka. Lokacin za ku cire baka jin komai, amma in za a baka kuɗi ka gansu tari da yawa. In uwa, don Allah mu wa kama mu gane su waye mu. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, inji Allah subhanahu wataala. Sannan kuma ina ƙara tunatarwa ga waɗanda suke sanyawa a cikin asusun banki, su ƙara ƙwazo, su ƙara ƙoƙari kan aikin da suke wa Allah subhanahu wataala. Kuma sunan bankin dai shine Unity Bank, kuma sunan account din shine Aminu and Suraju, Aminu and Suraj. Lambar account din shine 00 39 41 13 32, 00 39 41 13 32, 00 00, kasan yayi 3 9 4 1 4 1, ka sanya? Na san kai larabci kake ji. Sai ka yi wahid thalatha wahid thalatha thalatha ithnan uku biyu, da shi za ka rufe insha Allah ta'ala. Fata abin da aka bayar Allah ya masa albarka, abin da ya saura nan jiya wani ya sako naira 3,000, ba a san kowaye ba, amma Allah ya san kowaye. Allah ta'ala ya masa kyakkyawan sakamako, Allah ya sa ci makar aljanna ce. Idan ka bayar to ka bayar inda ba gara ba zago, da ƙarfin ikon Allah za ka ɗauka, amma idan baka ɓata ba za ka ɗauka, idan baka ɓata da kanka ba za ka ɓata, idan baka ɓata za ka ɓata idan baka dage ba. In kuma ka abin nan Allah ta'ala ba da ikon a bayar, Allah kuma ya sa a yi dan kai, Allah ka sa a yi dan kai. Allah muna godiya, Allah muna godiya. Wala qad anzalna ilayka ayatin bayyinat, nan za mu tashi insha Allah ta'ala. Sadaqallahu alazim. Abin da muka karanta ya zan daidai, Allah ka ba mu lada. Kuskure da muka saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya daga cikin mu gida ko asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiya Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake buƙata. Iyayen da suka yi mana sila zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arzikin cikawa da imani. Yan kasuwar mu marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jaran hannu ƙarami ne ko babba, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati daga cikin Allah ka masu ci gaba. Mu ɗalibai da muke bisa hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu, Allah ka ba su. Wanda suke da shi, Allah ƙara masu. Masu ƙarancin sutura, Allah ka wadata su da ita. Wanda suke da ita, Allah ƙara masu. Yan kasuwa da suke zaune a cikin shagunan haya, Allah ka hore masu nasu. Wanda suke zaune a cikin nasu, Allah ƙara masu. Dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi, Allah ka masa kyakkyawan buɗi. Mu karanci salatin annabi tare da istighfari, mu haɗu a Fatiha. Abinda muka roƙa Allah ta'ala ya karɓa mana. Allah shi biya buƙatu. Jiko to tsaya. Mu karanci qul huwallahu kafa uku akan malamin mu da ya gaba, Allah ya kyautata makwancinsa, Allah shi yafi masa kurakuransa, Allah isa ya huta, Allah ya albarkaci bayansa, zurriyar da ya bari a bayansa da tamu Allah ka mata albarka, mata da ya bari a bayansa da namu Allah ka masu albarka, makarantu da ya bari a bayansa Allah ka ba su kyakkyawar kulawa har zuwa ranar kiyama za ta tsayu. Makaranci kulhu lahu kafa uku akan wannan bukatu na alkhairi, Allah ta'ala shi biya mana.